الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Na'am. Allah maɗaukacin sarki ya ce, Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Wato idan muka duba za mu ga wannan aya tana da alaƙa da aya ta baya. Faɗin Allah matsalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali abbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Nan kuma Allah ke cewa alladhina yunfiquna amwalahum, waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi cikin hanyar Allah, wanda bayani ya gabata, cikin hanyar Allah inda Allah ya yadda a ciyar, cikin hanyar Allah ciyarwa da ikhlasi, cikin hanyar Allah ciyarwa gurin ɗaukaka kalmar Allah ta hanyar jihadi da jiki ko kuma jihadi da harshe ko dukkanin wani abu da yake da alaƙa da yardar Allah. Muka ce ta nan za ka fahimci ba shi halatta ka ciyar gurin ƙirƙiro bid'a, saboda wannan ba fi sabilillahi ba ne. Shi yasa ma nan ma Allah ya ƙara ambatar wa'ancan waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu cikin hanyar Allah. Allah ya ce bayan sun ciyar ɗin thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, sa'an nan ba sa bibiyar abin da suka ciyar da gori ko da cutarwa. Wato wa'yancan Allah ya faɗi yanda aikinsu yake ko yanda ladansu yake, kwatankwacin mutum ya shuka ƙwaya ne guda ɗaya, ƙwayan nan ta fitar da zangarniya guda bakwai, cikin kowace zangarniya guda ɗaya cikin bakwan can akwai ƙwaya guda 100, wanda hakan ma ba haka Allah ya tsaya ba, wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Allah yana ninkawa ga wanda ya so. Kamar yadda Allah ke cewa man dhallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira, ko fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun, zuwa ƙarshe. To kaga Allah ya ce wane ne wanda zai ba wa Allah rance-rance kyakkyawa? To wannan ne rance kyakkyawa, babu gori babu cutarwa. In ka taimaka wa wani to kai ma Allah zai taimaka ma, zai ajiye ma. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Shi yasa to nan ma Allah ke faɗi waɗanda suke ciyarwar shine alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, cikin hanyar Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu, sa'annan ba sa bibiyar abin da suka ciyar mannan da gori wala adha ko kuma cutarwa ba sa yi. To irin wa'annan Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu a gurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su saboda ba za a zalunce su ba, sa'annan kuma ba za a manta da abin da suka yi ba. Inna dhalika fil kitab la yadhillu rabbi wa la yansa, Allah baya mantuwa baya batan lissafi. Shi yasa wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, Wala hum yahzanuna, sa'annan burasi kuma bakin ciki ba. Kamar yadda muka ce, ayan nan tana da alaka da ayar baya. Faɗin Allah maɗaukacin sarki, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kamar Allah ya maimaita wannan abin ne saboda na baya ya ginu a kai, don kasanciyar waccan da ake yin magana cewa wanda ya ciyar yana da lada har guda 700, to sharaɗin ya samu wannan ladan sai ya yi aiki da wannan ayar, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Idan mutum ya yi mannu, wannan yana nuna aikin ya ɓaci, ko ya yi sum'a ko ya cutar, wannan yana nuna ya ɓata aikin da ya yi. Shi yasa da Allah maɗaukacin sarki ya yi magana a can, sannan sai ce summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Sa'annan ba su ciyar sannan sun biyo da gori ba. Ai la ya'sulu minhum ba'da sadaqati mannun, ai gori baya samuwa daga gare su bayan sun yi sadaka. Malam ya ce bi an yuzhira al-munfiqu maz'ar al-mutaraffi'i 'ala al-munfaqi alayhi, wato shi wanda ya ciyar din kada ya bayyana wani mazahari na ɗagawa ga shi wanda ya ciyar ɗin. Wato ka ba wa mutum, sa'annan kuma sai ka fito a wata sura daban na cewa kai ɗin nan fa kana da wani falala a kansa, kai ɗin nan ka yi abu kaza. Wallahi irin wannan sai ka ga jama'a kamar sun fahimci addini amma ba su fahimta ba. Sai ka ga wani kila ma malami ne, daga sanda wata alaƙa kyakkyawa ta haɗa ku da shi ya yi ma wani abu, wannan abun kuma da ya yi ma, ya yi ma ne sanadiyar ƙila hidimarka wa addini, ƙila wani abin nan, sai ka ga yana jefa kalmomi, wato wa amma falala, amma kaza, amma kaza, kayi kaza. To kaga wannan akwai rashin fahimtar addini. Duk abin da kai wa mutum in dai dan Allah kai, koda ya cutar da kai, to ba za ka waiwaya ba, dan kai daman ai ba dan shi kai ba, kayi ne dan Allah. To wannan ke nuna in kai biyo da wani abu daman ba dan Allah kai ba. Haka kuma za ka ga a kasuwanni, za ka ga wani yana da yaro, ko yaron ba shi da lafiya, ya ɗau ɗawainiyarsa, ƙila ya kai shi asibiti, an yi kaza, an yi kaza. Daga sanda wata matsala ta faru sai ka ji yana nan nan ya zo a kwance ba shi da lafiya, ni ne masa kaza, ne masa kaza, ne masa kaza. To wannan ka ɓata ladanka, dan mafuhumin na ayar ba za ka samu wannan lahum ajruhum inda rabbihim ba, wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, har sai ka zamanto baka bibiyi abin da kai da cutarwa ba ko kuma gori, ce ai nan nan yazo, amma kaga yanzu mu yake wa kaza. Shi yasa mutanen Allah rufe ido suka yi, haka suke rufe ido in dai sun ma dan Allah, to kai din in dai ba ka karkace wa Allah din ba, to ba ka da matsala da su. Kuma duk yanda zaka cutar da su kai ka manta, to ba za su karkato da hankalinsu cewa ai sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza ba. Shi yasa dai sharaɗin samun lada na ciyarwar, to kada a bayan kayi sadaka ko kayi taimako wa addini, sa'annan kuma ka zo kana bayyana wani ɗagawa ga wanda kaiwa, wannan ba daidai ba ne. Shi yasa Allah ya ce summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, wala adhan. Sa'annan ai adhal munfaq, ai adhal munfaqi alaihi, bi an yaqula al munfiq laqad anfaqtu ala fulanin kaza wa kaza amama an-nas, fa inna hadha yu'dhi al munfaqi alaihi. Malam yace ai adal munfaqi alaihi, ai wala adha, sa'annan ba tare da cutarwa ba. Mannu shine gori, mannu shine gori, an gane. Hakan nan mannu kuma yana zuwa a baiwa. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'asa fihim rasula. Mannu kenan baiwa, mannu gori kuma. Shi yasa ka zamanto ahli sunna cikakke, manzo Allah baya gori, kamar yadda Alfazazi ke cewa wa mannun bila mannin wa safhun wala atmu. Shi manzon Allah yana da mannu, yana da kyauta Bila mannin, ba tare da gori ba. Wa safun, kuma yakan yi yafiya, wala atbu, baya aibatawa, baya gorantawa. To kaga tana ake gane mutanen Allah. Shi na Allah in dai ba ka karkace wa Allah ba, ko ka karkace wa Allah baya tuna baya, saboda wannan ai Allah ɗin dan shi yayi. To ma ballantana in ka bibiya mai shine zai bata ma ko ya saba ma a ra'ayi. Ra'ayi ne ka zo da shi, shi yake ganin ra'ayin nan ba daidai ba ne, ko yake ganin yana da wata fahimta. To kila ta nan kuma sai ka ji an tawo, ai da an yi kaza, an yi kaza. To wannan kin nuna daman ba dan Allah akai ba. Allah ka tsare mu. Shi yasa dai malam ya ce ai adal munfaqi alaihi, ai cutarwa wanda aka ciyar gare shi, bi an yaqula al munfiqu, ta yanda wanda ya ciyar din zai ce laqad anfaqtu ala fulanin kaza wa kaza, ai na ciyar da wani kaza da kaza, ai ne masa kaza, amaman nasi, ya zo a gaban mutane yana faɗi. To ka faɗi ladanka, ka tashi babu lada, ka yi asarar kuɗi. Sai malam ya ce fa inna hadha, lalle wannan yu'dhil munfaqa alaihi, yana cutar da wanda shi aka ciyar din, dan zai ji babu daɗi. Saboda wani da a ce ya san in ya karɓa za a goranta, wala da ba zai karɓa ba. Wani gwara ya zauna ya yi ni da yunwa, saboda shi ɗin yana so ya tsara mutuncinsa, yana so ya kare ƙimarsa. Shi yasa idan ma aka zo aka goranta masa sai ya cizon yatsa. Nan wani in ka samu mai jara'a sai ya ce wallahi sai ya biya. Ce nawa ne a biya? Ya ce wallahi sai ya biya. Saboda daman can da a ce za a nuna masa cewa ai za a zo a goranta masa, wallahi da ba zai karɓa ba. To amma tun da an yi sai ce wallahi sai ya biya. To kaga wayanda suke samun lada ba sa aka. Sa'annan Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wajen ubangijinsu, saboda Allah shi zai saka musu, sun yi ne dan Allah. Hakan nan Allah ya ce wala khawfun alaihim, Allah ya ce babu tsoro gare su cikin abin da zai zo nan gaba, saboda sun yi ne saboda Allah. Ranar alkiyama ba sa tsammani ko su ji a'a ai mun yi aikin baban giwa, a'a sun ai yadda su da Allah ne ma ya sa masu kai, yadda da cewa akwai wata rana wanda Allah zai sakanta musu shi ya sa masu kai. Shi yasa Allah ce wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su. Kada ka yi tsammanin ko za a tauye ma, ko a'a ai idan kayi za a rubuta. Shi yasa Allah ba wai dan zai manta ba ne, amma yasa kiraman katibina ya'lamuna ma tafa'aluna. Nan wa'ansu mala'iku ne su ne suke rubutawa. Shi yasa zaka ga idan wanda bai yi da kyau ba, ranar alkiyama aka bashi littafinsa a hannun hagu sai ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me ya samu wannan littafin ne baya ƙyale ƙarami ko babba, sai yayi jotin, sai ya kiyaye. Haka kuma in magana mutum yayi shi ma gashi, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakan Allah kuma a wata ayar Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Kisa ta ko ina Allah ya sa, saboda Allah baya zalunci. Kisa duk abin da kai Allah ya yi jotin ɗinsa, kuma ranar alkiyama zai sakanta ma. Shi yasa kakka ji tsoro. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suke yi ba sa gori, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, sa'annan ba su bakin ciki ba cikin abin da ya gabata. Ƙila mutum ya ji damuwa bayan ya ciyar, ƙila ya ringa jin a'a shi fa ciyar wannan da yake yi ai da ya sani bai ba da abu kaza ba, ai gashi yanzu ya bayar kuma yanzu gashi a'a. Mai tsoron Allah baya haka. Ko da ya bayar din shi ya zamanto ya zo yana nema, fawwala wa Allah yake, miƙa wa Allah lamari yake, sai ya ɗau wannan jarrabawa ne na Allah. Shi dai ya bayar ɗin ya samu ladan, shi ya yi haƙurin lada, ya bayar a can lada. Kaga mai wayo kenan. Amma wani sai ya ringa da na sani, wani ya ringa goranta ko ya koma ya ce ma a bashi abinsa.
To shi yasa haka zaka ga bayan Allah ba sa wannan. Shi yasa kuma masu irin wannan ne suke samun lada, alladhina yunfiquna amwalan fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Daga cikin abin da za mu fa'idanta da shi cikin aya shine al'asu alal infaqi fi sabilillah. Akwai zaburawa da kwadaitawa kan ciyarwa a hanyar Allah. Shi yasa Allah ma ya faɗi akwai lada, lahum ajruhum inda rabbihim. Kaga Allah yana gaya ma kenan ga abin da za ka yi ka samu lada a gurin Allah. Shi yasa wannan ayar daga cikin abin da take karantar da mu shine akwai zaburawa da kwaɗaitarwa kan ciyarwa. Sa'an nan abu na biyu da ayar take karantar da mu shine nuni zuwa ga ikhlasi ga kuma bin shari'ar Allah. Saboda da Allah ya ce fi sabilillahi, wato fi sabilillahi kai dan Allah, fi sabilillahi shine kai koyi da shari'ar Allah, kakka ciyar inda Allah ya hana. Wanda wannan shine sharaɗin karɓa aiki guda biyu, sai kayi mutaba'a, sai kayi ikhlasi. Shi yasa ɗaya daga cikin tabi'ai Fudail bin Iyad yake faɗi daidai faɗin Allah maɗaukakin sarki, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yace ahsanu amala akhlasuhu wa aswabuhu. Suka ce ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa ma aswabuhu? Yace innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Yace al khalisu idza kana lillahi azza wa jalla was sawabu ma kana ala sunna. Shine sharadin karɓa aiki, al ikhlas wal mutaba'a. Kada ka yi inda ba a ce kai ba, kar ka sa kuɗinka inda ba a ce ka sa ba, kuma in za ka sa inda aka ce ka sa, ka sa dan Allah. To wannan in ka samu wannan sharaɗin to kayi aiki na ƙwarai kenan, sai Allah ima sakayya lahum ajruhum inda rabbihim, saboda kayi fi sabilillahi. Sa'an nan daga cikin abin da ayat ta koyar da mu shine dukkanin wanda ya bibiyi ciyarwarsa da gori ko da cutarwa to la ajra lahu, ba shi da lada. Ka yi wa mutum dan Allah ka zo kana goranta masa, ba ka da ladan komai, saboda Allah ya ce thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, sannan ya ce lahum ajruhum inda rabbihim. To kaga in ka bibiyar da gori to ba ka da komai a gurin Allah, gwara ma ba kai ba. Dan yanzu Allah ba zai baka lada ba, kuma zai kama ka da ladan shirka dan kayi aiki ba dan Allah ba. Kaga zafi biyu kenan, wai ciwo akan gyambo, saboda ka saba wa Allah kuma baka da lada, saboda Allah ya ce kayi fi sabilillahi, kayi ba fi sabilillahi ba. Sa'an nan kuma bayan kayi ba fi sabilillahi ba, kayi asarar kuɗinka kuma. Amma an kai saboda Allah. Shi yasa malama suka ce alamun ikhlasi akan gane wa mai shi tun a rayuwar duniya. Kamar yadda wani ke cewa satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ta'tika bil akhbari ma lam tuzawwidi. In mutum ba dan Allah yake ba, ba sai ka tambaye shi ba, Allah zai nuna. Shi yasa dukkanin wanda kaga yayi wani abu ya zo yana gori, to daman ba dan Allah yayi ba. Wanda yi dan Allah ko shi ka cutar ba zai waiwaya ba, ya wuce. Saboda shi ɗin ba wanda ya yi dan shi ba ne ya yi masa, kai ne kai masa. Sannan wani ɗin kuma za ka ga ba yi masan fa za a yi ba, kawai da'awa zai an masa. To kaga wannan duk akwai alamun rashin ikhlasi. Shi yasa su waɗanda suke yi dan Allah ba sa gori. Shi yasa to wannan ayat tana nuna mana dukkanin wanda ya ciyar ya dawo ya gori ya cutar, to ba shi da lada. Dan Allah ya ce thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim.
Shi yasa a wata ayar Allah yayi bayani ƙarar ayar da za mu karanta, saboda ba ladan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɓata sadaka ku da gori da cutarwa. Kaga in mutum yayi gori ya ɓata, in mutum yayi cutar to ya ɓata ɗin. Shi yasa Allah ce kada a ɓata. Shi yasa daga cikin kuma abin da za mu fa'idanta da shi cikin wannan ayar, ko ga wata mas'ala wacce ya kamata mu kawo ta kafin nan don mu je aya ta gaba. Wata mas'ala ce gashi: hal mujarradu ikhbaril munfiqi bi annahu a'ta fulanan duna mannin minhu bizalika yu'tabaru min al'adha? Shin kawai ba da labarin wanda ya ciyar, ya ba da labari ya ce na ba wa wani abu kaza ba tare da ya goranta masa ba, shin ana lissafa wannan daga cutarwa? Ba wai goranta masa yi ba, kawai a'a ya faɗi ya ce na ba wa wani kaza. Sai maluma suka ce na'am, haka ne, saboda shi wanda aka ba wa ƙimarsa za ta sauka ƙasa ai gurin wanda ya san shi. Tunda yanzu in ka zo ka faɗi na ba wa wani kaza, to me shi haka zai ga ƙimar wancan ta ɗan ragu. Suka ce sai dai kawai idan ya nufaci ai koyi da shi ne cikin bayan wanda ya yi, ko buƙatar wanda ya bawa ɗin tana da yawa, shi ya san bai toshe ba, kaga sai ya faɗi ya ce ai na bawa wane kaza, don wane shi ma ya ji daɗi ya yi yunƙurin bawa wane. Kaga yanzu suka ce sai dai wannan. To wannan in mutum ya aikata, to wannan babu matsala. Amma a'a yayi ne, kaga sai ya zamanto wancan kenan daga babin min babi man sanna fil Islami sunnatan hasana kenan ko? Kamar yadda manzo Allah zai yi sallah, zai yi abu, sai ce na yi ne don ku koyi. Kaga kenan idan a'a kayi ne don ai koyi, to wannan ba matsala. Amma suka ce kawai ka faɗi ka ba wa wani kaza, to wannan ana lissafa shi daga cikin gori. Da haka kenan idan aka ce mutum ya yi gori babu ladan kenan. Sa'an nan mas'ala ta biyu shine, wato shin shi wannan wanda aka ciyar aka bawa abin da aka bawa na kyautatawa, idan ya ji wani damuwa na shi mai kyautatawar ya goranta masa ko ya faɗi ya yi masa kaza, ƙila ma ana ganin a yi ma kaza, yi ma kaza, yi ma kaza, ƙila sai wannan sai ya ji haushi. To yanzu shin zai karɓi abin da aka bashi ne ko zai mayar? An gane, zai karɓa ne ko zai mayar? Malama suka ce abin da ya fi shine ya mayan masa, tunda dai ya goranta masa su, to ya ɗauki abin ya mayan masa. Sai dai kuma idan yanzu ya mayar bayan ya karɓa, shin dole wannan wanda ya ciyar ɗin ya karɓa? Sai nan malama suka ce a'a, ba dole ba ne, ba dole ba ne ya karɓa, saboda ai lokacin da ya ba da wannan abu ya fita daga mallakinsa, ai ya fita daga mallakinsa, yanzu shi ba nasa ba ne. Suka ce yanzu in ya karɓa ma shi aka yi wa kyauta a ƙa'ida kenan. Mun gane, yanzu idan ya karɓa da aka bashi, yanzu shi aka yi wa kyauta, kaga sama ta koma ƙasa kenan. Tunda daman ai san da ya bayar ai ba mallakinsa ba ne kenan, sai yanzu sai aka karɓa. To yanzu shi a ƙa'idar shari'a shi za a yi wa gori, tunda sanda ya bawa mai shi ya riga ya karɓa, ya fita daga mallakinsa, tunda ya bayar a shari'a ba nasa ba ne. Sannan kuma sai ya zo ya yi gori, da ya zo ya yi gori wanda aka goranta wa ɗin kuma kawai sai ya fushi ya ce kai sai na biya. To yanzu in ya ce ga kuɗinka dole ka karɓa ko a'a, suka ce ba dole ba ne, tunda ai ba haƙƙinsa ba ne yanzu, ai ya fita daga haƙƙinsa, ya fita daga mallakinsa.
Don haka ba dole ba ne ko da ma nasa ne ma in ya ce ba zai karɓa ba, man asqata haqqahu saqata. To idan kuma yanzu sai ya karɓa, to yanzu in a ka'ida ne shi za a yi wa gori, dan karɓar da ya sabuwar kyauta aka yi masa ai. Kaga yanzu wanda ya wa kyauta shi ya masa kyauta. Shi yasa ga waɗanda suka san addini ba sa irin wannan. Shi yasa zaka ga wani kuna zaune da shi, zaka saba masa ya kyautata ma, amma in ya tuno abin da zai ma kuma sai ya tuno Allah. Wani ɗin kenan zai ga a'a yi min kaza, ai ya kamata ni ne masa kaza, ni ne masa kaza. Haka za ka yi ta masa, amma in ya tuno ai dan Allah ya yi, sai ka ga mu'amalar da zai ma babu canji tsakanin wanda ya ma wani abu, wai wani baiwa ko wani falala, babu canji a mu'amalarsa. To wanda ya san Allah kenan. Amma wanda bai san Allah ba sai kaga ya canja. Ai gani yake to tunda ai nema kaza dole kai kaza, in ba kai kaza ba kuma kamar yanzu butulci kai min. To wannan duk ba addini ba ne. Allah madaukakin sarki ka ganar da mu addini. To amfanin karatun kenan, idan ka zo ka ji sai ka kiyaye, saboda kada ka je ka fada ciki. Allah ka ganar da mu addini. To kaga wannan kenan. Sa'an nan daga cikin abin da muka fa'idanta da shi cikin ayar, an gane cewa waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a hanyar Allah, sa'an nan kuma suka kuɓuta daga dukkanin abin da zai samu abin da suka ciyar, to a nan gaba babu tsoro gare su kuma ba su yi baƙin ciki ba. Wato kana da garanti kenan, in dai ka ciyar kai dan Allah, baka cutar ba, baka yi gori ba, to kana da garanti a wajen Allah cewa kana da ladanka. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce me?
يا أيها قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce ƙaulun ma'arufun wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Allah ya ce ƙaulun ma'arufun, magana mai daɗi wacce take sananniya a shari'a, magana kyakkyawa mai daɗi kyakkyawa, wa maghfiratun da kuma yafiya ga wanda ya saba ma, ko da ka ciyar da shi sai ya saba ma, to Allah ya ce khairun, shi ya fi alkhairi min sadaqatin, daga sadaka yatba'uha adha, da cutarwa zai bibiye ta. Saboda kamar yadda Allah ya ce wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Allah ce lalle wanda yayi haƙuri sa'annan yayi yafiya, lalle akan yana daga cikin manya-manyan al'amura. In mutum ya zo, ko da ba za ka bashi ba, an gane, kai masa magana mai daɗi. In kuma ka bashi ɗin sai ya cutar da kai, to kai masa yafiya, kai masa rangwame, ya fi kuma kai gori.
Shine qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Shine magana mai daɗi da harshe wanda mutum zai yi, da kuma gafara ya fiya ga wanda ya saba ma. Kaga akwai bambanci da aka ce qaulun ma'rufun, wannan bil lisani kenan. An gane wannan. Shi kuma wa maghfiratun shine tasamuh, kai rangwame game da haƙƙinka, haƙƙinka ne amma sai ka yafe, sai ka yafiya ka wannan ka yafe. To wannan shi yafi alkhairi min sadaqatin, daga kyauta ko sadaka, yatba'uha aza, da cuta zai bibiye ta. Ainan mu ne muka yi masa abu kaza, mu muka yi masa abu kaza, mu muka yi masa abu kaza. To kaga wannan yana nuna me shi daman ba dan Allah yayi ba. Dan ko Allah ka sabawa, ko Allah mai shi ya sabawa, yanzu sabawarsa wa Allah batta da alaka da abin da kai wa Allah. Ko da a ce Allah ya sabawa, to kuma galibi zaka ga a'a ba saban Allah ba ne, wani ma ana jansa ne zuwa ga abin da akwai shubha a ciki ko saban Allah in yaki sai a ce ai an masa kaza. Kila wani zaka ga aiki ne a kasuwa ake, kila shi alhajin ya siyo kayayyaki, kila akwai wani abu na algus a ciki, yaron ya ce a'a ni dai ba zan ɗau wannan in yi amfani da shi ga wannan, sai a sai kuma a tashi da baka da lafiya, ba mu muka yi ma kaza ba, ba mu muka yi ma. Kaga yanzu ya ki saba wa Allah, an koma ana masa gori. Amma zai yi wahala zaka ga wani ba saba wa Allah fa zai ba, ko a'a wani ra'ayi ne shi ya ki ya bi, sai a ce a'a to ai da an masa kaza, an masa kaza. To nan kaga duk wannan ba sanin addini ba ne. Sanin addini in kai wa mutum kai masa dan Allah, duk wata alaƙa kuma da za ta shiga tsakaninka kai da shi, tunda ba tsakaninsa shi da Allah ba ne kai, ko ba tsakaninka kai da Allah ba ne, ai kai babu ruwanka. Wanda dai kai ladanka ba zai goge ba, Allah zai baka wannan lada. Haka Allah ya ce wallahu ghaniyun, Allah mawadaci ne ga barin waninsa, ba shi da buƙata gurin kowa. Kuma dukkanin waɗanda suke sammai da ƙasai dole suna da buƙata gurin Allah, amma shi ba shi da buƙata gurin kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Kowa yana da buƙata gurin Allah, amma shi Allah yana da al-ghinal mutlaq, sakakkiyar wadata. Babu wani abu da zaka ce gashi na Allah wani gefe babu wadata, babu shi ta ko'ina. Cikin zatinsa ne mawadaci ne, ba shi da buƙatar kowa. Cikin siffofinsa ne ba shi da buƙatar kowa. Cikin aikinsa ne ba shi da buƙatar kowa, mawadaci ne. Cikin arzikinsa ne ba shi da ko ta ina. Shine al-ghinal mutlaq, shine wallahu ghani, Allah mawadaci ne, halimun, kuma Allah mai juriya ne. Allah mai juriya ne. Zaka ga ya halicci mutum, mutum nan ya yi masa shirka, amma saboda haƙurin Allah da juriya Allah ya ban mutum. Sa'annan in ya fita kasuwa kuma ya bashi abin da yake nema. Yanzu dan Allah idan kai ne aka yi ma, ya Allah zai sa mu dace. Kaga to wannan kadai ya ishi mutum ya ƙara imani da Allah, kuma ya san Allah ba mutum ba ne. Dan idan mutum ne aka yi masa, aka yi masa, aka yi masa, to ko da a ce nan wataran yayi haƙuri, nan wataran sai ya motsa fa, sai ta motso. To amma Allah duk da haka a yi masa shirka ya ba wa mai shi, ya ba shi lafiya, ya azurta shi, ƙila haka gan shi yana hawa mota, amma Allah da ya yi shi ya ce ba shi ya yi shi ba, ko ya ce a'a an taya Allah ɗin. Amma duk da aka Allah ya ba shi, saboda Allah halim ne, Allah mai juriya ne, mai haƙuri ne. Daga cikin abin da muka fa'idanta da shi na wannan ayar, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim, shine fadilatul qawlil ma'ruf, falalar magana kyakkyawa mai daɗi. Ko mutum ya zo, ko da ba za ka bashi ba, Yi masa magana mai daɗi. Wa amma sa'ila fala tanhar. Yi masa magana mai daɗi ka ce Allah ba da sa'a. Shikenan. Amma mutum ya zo ce ku kullum ba kwa ƙyale mutane, ɗazu-ɗazu ai wani ma ya zo ma mun ba ku ɗazu-ɗazu na yi kaza na yi kaza. A to kuma wannan ɗan uwa ai ka ɓata abin da kai a baya, gwara ma ba kai ba. Shine khairun min sadaqatin yatba'uha azadin. Shi yasa wanda kai ya wuce, kada ka sake ya ɓaci kai asarar kuɗinka. To kaga daga cikin abin da muka fa'idanta da shi cikin ayar shine falalan magana mai daɗi. Dan Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun, sai Allah ya ce khairun, shi ya fa alkhairi min sadaqatin yatba'uha adha. Ma'ruf kuma shine dukkanin abin da aka san shi a shari'a da al'ada, saboda al'ada muhakkama. Koda kana ganin a shar'ance idan ka faɗi abu kaza ba laifi ba ne, to ka duba a al'adance kuma fa. Saboda shari'a tana tafiya da al'ada, matuƙar al'ada tana da sharuɗa da ƙa'idodi ba ta saɓa wa wannan shari'ar ba. Da akwai abin da ba laifi ba ne a shari'a in ka faɗi, amma a al'adance zai cutar da mai shi kuma, to shi ma wannan ka guje shi. Shine dai qaulun ma'rufun. Haka nan daga cikin abin da muka fa'idanta da shi shine al'assu alal maghfirati liman asa'a ilaika. Shine akwai zaburawa akan yafiya ga wanda ya ɓata ma, sai ka yafe masa, musamman ma a irin wannan wata. Shi yasa Allah ka shaida duk wanda ya yi mana wani abu mun yafe, saboda mu ma so muke Allah ya yafe din, kai ma ka ne wa wani. To in amma in baka yafe ba, kai yaya in wancan ya ce ya riƙe ka gobe alƙiyama ka biya shi? Ƙila kuma naka in za a auna ƙila bai kai wanda kai aka yi ma ba. To amma in ka yafe, sai wani ɗin shi ma sai ya yafe, Allah kuma sai ya yafe muku gaba ɗaya. Amma na in ka tsaya ka ce ba za ka yafe ba, to sai a baka a ce to an zuba ma ido ya kai ka cikin aljanna. Kaga kuma kila wannan ana tsayawa bin diddigi, kai ma ka san ba za ka sha ba. To amma in ka yafe sai Allah ya yafe gaba ɗaya, Allah ka yafe mana gaba ɗaya. To kaga daga cikin abin da ayat take nunawa shine kwaɗaitarwa da zaburawa. An gane, ga wanda ya munana zuwa gare ka. Shi yasa Allah ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Dukkanin wanda ya yafiya ya kyautata, to ladansa yana wa Allah. To Allah ka ba mu ladan. Sa'an nan kuma daga cikin ayoyin ko daga cikin ayar mun fa'idanta cewa ayyuka nagari sukan fifiku juna, wani ya fi wani. Dan gashi Allah yana qaulun ma'rufun, sai Allah ce khairun, shi yafi min sadaqatin. Kaga aikin alkhairi ne ko, amma akwai naqasu a cikin sa saboda yatba'uha adha, cutarwa zai biyo baya. Kaga sa'an nan sai aya ta gaba Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum, kada ku ɓata sadakarku bil manni da gori wal adha da cutarwa. Shine ka ringa gorantawa mutum, ai ne masa kaza, ne masa kaza, ne masa kaza, ka ɓata. To Allah na kakka ɓata. Kaga kenan wannan zai nuna ma mumini baya yin hakan, cikakken mumini baya yi. Saboda Allah waɗanda suka yi imani ya kiraya, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. To in ka yi imani shiga nan, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku ɓata sadakarku da gori da cutarwa. Sai Allah ce kallazi yunfiqu malahu, kamar wannan da yake ciyar da dukiyarsa Ri'a'an nasi, dan nuna wa mutane. Ashe kenan in kana mumini ba za ka yi kai gori ba, saboda in ka ga mutum yayi gori, daman ba dan Allah ya ba, dan mutane ne su gani yayi. Sai shi yasa Allah sai ya kamanta waɗanda suke gori suke ɓata sadakar da waɗanda suke yi dan riya, kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi. Sa'annan kuma wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, sannan bai yi imani da Allah da ranar lahira ba, saboda yana yi ne don mutane su gani. Ki ya ce fa masaluhu, to kwatankwacin shi wannan, ka masali safwanin, kaman misalin dutse ne, kamfa ake ce masa, ko irin dutsen nan haka mulmulalle da ya shimfiɗa a ƙasa haka, kamfa ake ce masa ko. To Allah ya ce kaman misalin irin wannan dutsen ne, ka masali safwanin, kaman misalin dutse ne, alayhi turabun, akwai turɓaya ƙasa a kansa, fa asabahu wabilun, sai ruwan sama mai tsanani ya zo kawai sai ya sauka akan wannan dutsen, fatarakahu salda, sai ya bashi ya zamanto ba komai haka. Sai Allah ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da iko kan wani abu daga cikin abin da suka aikata. Yanda kaga yanda ƙasa tana kan dutse ruwa ya sauka, kaga yanzu dutsen zai da ba komai akai ko, sai kaga wannan ƙasan nan, wannan ruwan da ya sauka ya kore ta, sai dutsen ya dawo haka ba wata ƙasa akai. To aka wanda ya ce yayi gori yake, kamar yanda babu ƙasa akan wannan dutsen, kamar yanzu Allah ya kamanta ruwan nan ne da wannan gorin, ko gorin nan da ya shine a kamar ruwa, wannan ciyawar da yayi ita ce wannan turɓayan nan. Kaga gorin da ya sauka akan sadakar sai ya shafe sadakar ta zamanto babu ita, kamar wannan ruwan da ya sauka daga sama sai ya taɓa wannan dutsen nan, sai kuma dutsen ya dawo ba komai akai. To haka wanda ya gori shi ma. Shi yasa Allah ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da wani iko akan wani abu daga abin da suka aikata, suka ciyar, suka bayan na sadakar. Sai Allah ce wallahu la ya'dil qaumal kafirina, Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai. Kaga wannan kira Allah yayi ga waɗanda suka yi imani. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce idza sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhalladhina amanu, ya ce fa'ar'aha, ya ce fa'ar'aha sam'aka fa innahu khairun tu'maru bihi aw sharrun yunha anhu. Yace idan kaji Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, to saurara kunnan ka kaji. Yace alkhairi ne za a yi ma umarni da shi, kuma sharri ne za a hana ka aikata. Shi yasa da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, to mumini ka sakunnanka ka saurara da kyau. Alkhairi ne Allah zai gaya ma, sharri ne Allah zai hana ka. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza, kada ku ɓata sadakarku da gori da cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa ri'a'an nasi, dan nuna wa mutane. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma bai yi imani da Allah fa da ranar lahira ba. Kwatankwacinsa sai Allah ya ce fa masaluhu, kwatankwacinsa ka masali safwanin, kamar misalin dutse ne, alayhi turabun, akwai ƙasa akan wannan dutse, fa asabahu wabilun, sai ruwan sama ya sauka akan wannan dutsen, fatarakahu salla, sai ya bashi ba komai, ya tafi da turbayar. Allah ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Kamar yadda kai baka isa ka kwaso ƙasar da take wannan dutsen ba, ai babu. To haka su ma ba su isa su kwashi ladan ba, saboda sun zubar sun barar. Allah ce wallahu la ya'dil qaumal kafirin, Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai. To kaga daga cikin abubuwan Da za mu fa'idanta da shi shine fa'ida ta farko, akwai zaburawa ga abin da ake gaya wa muminai da kuma su kamanta ya ayyuhal lazina amanu. Kamar Allah yana gaya musu wata siffa ne ta mumini, da haka kada ka zamanto wanda ba mumini ba. Wanda ba mumini ba shine bai imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba, shi yake ciyarwa don mutane su gani. To kai mumini kakka zamanto kamar haka. Kamar Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu li imanikum if'alu kaza wa kaza la taf'alu kaza wa kaza. Kamar Allah yana ya ku waɗanda suka yi imani, saboda wannan imanin naku da kuka yi wa Allah ku aikata kaza da kaza, kar ku aikata kaza da kaza. Sa'annan fa'ida ta biyu shine abin da aka faɗi cikin ayar yana daga cikin mukammilat na imani, abubuwan da suke cika imani da kuma abubuwan da imani ke hukuntawa. Wato mai cikakken imani baya gori in ya ciyar, baya cutarwa in ya ciyar, mai cikakken imani, saboda rashin gorin, rashin yin kuma cutarwar yana daga cika imani. To mumini baya yi. Sa'an nan kuma fa'ida ta uku shine saɓawa hakan kuma daga abin da aka ambata ta waya ne cikin imani. Kamar in kawo mutum yana kenan gori, imaninsa tauyayye ne, ya samu tawaya game da imaninsa. Shi yasa Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum, wanda abin da ake nufi da al-ibtal lishay'i shine yakunu ba'da wujudi. An gane, al-ibtal lishay'i yakunu ba'da wujudi, bata abu yana kasancewa ne bayan akwai shi kuma sai a bata. Sadaka ce kayi ka bayar, kaga akwai ta yanzu, to bata ta sai ka zo kai gori, ka bata kenan, ka zo kai cutarwa, ka bata kenan. Da Allah ya ce bil manni wal aza, wannan ba'un din suka ce lissababiyya ne, alba'u lissababiyya. Wal mannu shine izharu annaka mannun alaihi, shine izharu annaka mannun alaihi, wato ka bayyana fa kayi masa wani abu na baiwa. Har akwai nan wani ma kila ka ji ai muna da falala a kanka, wai ya billahi. Shi yasa wato yan uwa akwai rashin fahimtar addini. Nan kuma wannan abin da nake gaya ma fa babu inda fa baya shiga. Allah sai dai wanda Allah ya tsare, ko ni da nake wannan magana. Shi yasa ka daure, shedan yana tura ka kai, ka daure, kar ka sake kai, kai dai kawai ka ringa kallon Allah, ikhlasin kenan. Sai Allah ita tura ka gaba. Shi yasa mannu shine ka ringa nuna ai kai kai kaza, kai kai masa kaza. Shi kuma aza shine ka ringa ambata cewa ai ni na yi sadaka ga wani a gaban mutane, ai ni ne masa abu kaza, ni ne masa abu kaza, ni ne masa abu kaza. Shikenan ina ganin za mu dan tsaya a nan. Za mu dan tsaya a nan, za mu bar shi haka. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyara. Na'am, akramukallahu.
Ya Sheikh.
Akramukallahu, kuma ustazu kuna tambaya. Na'am sheik.
Malam, kamar yadda ake magana akan sadaka sadaka din.
Na'am.
To sai kasance mutane da yawa maganar da ake faɗa na wannan azumi, idan ka ciyar da mai azumi za a baka lada kwatankwacin na mai azumi ba tare da an tauye mai komai ba.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Shikenan sai in ji cewa to ni gaskiya wannan da ya bani kamar dabino haka, idan ni amfani da wannan dabino za a bashi kwatankwacin ladan azumi na, sai in ji ba na so a raina kawai ki karɓa.
Shin wannan ya dace a shari'a?
Tab, inna lillahi wa inna ilaihi. To, amma sai dai kuma ustazu wani kuma ɗin fa zai ki karɓa ɗin ba wai don kakka samu ladan ba.
A wanda da kai shi ba zai faɗa.
Yawwa, a to kuma kaga wannan ba halin musulmi ba ne. Eh, ba halin musulmi ba ne. Mutuƙar mutum yana son shi a bashi ladan, to ai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Wanda kaga yana daga cikin imani, ka so wa kanka abin da kake so wa, ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Sannan kuma Allah cikin falalarsa, in mutum ya ƙi ya karɓa, in mutum ya ƙi ya karɓa, Allah cikin falalarsa shi wanda ya bayar kuma Allah in ya ga dama sai ya bashi ladan. Ba wai ladan ba ne dai ba ka so a bayar, to Allah ɗin kuma ka ƙi karɓa sai ya bashi wannan lada. Shi kuma nan zaka ce a'a, me yasa Allah ya bayar? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Eh, kaga shi Allah ba a yi masa haka. Shi yasa gaskiya in ma mutum yana da wannan ɗabi'a, wallahi ba wai ɗabi'ar musulmi ba ne. Eh, ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Shi yanda manzon Allah ya faɗi musulmi gurin soyayya da jin ƙai da tausasawa kamar misalin jiki ne, wanda idan wani gaba cikin wannan jikin yana ciwo, wani gaba cikin wannan jikin yana ciwo, sai ka ji duk jikinka ya game da zazzaɓi, kaga ka kasa bacci. To haka mumini yake. Yana daga cikin jin ƙai ka so ɗan uwanka ya samu aljanna ta hanyar ka, jin ƙai kenan. To in ka buɗe ƙofar kai ma da kai da shi sai Allah ya sa ku gaba ɗaya. Amma in ka toshe ƙofar sai shi Allah ya sa shi, kai kuma sai ya hana ka. Tunda abin da kake ƙyashi kenan kuma kaya ne na Allah. Shi yasa to yanda ka ga gaɓarka haka mumini yake ɗan uwanka kenan. Yanda ka san a jikinka in ɗan yatsanka yana ciwo ba bacci, to haka ya kamata ka ringa ji, ko ya zama wajibi ka ringa ji kama da ɗan uwanka. To kaga yanzu da Allah gaɓarka ce za ka yi mata ƙyashi, a kaga ba za ka yi wannan ba, to bai kamata ka yi wannan ba. Haka a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mumini ga mumini kamar gini ne, ya shiddu ba'dahu ba'dan kal bunyani yashuddu ba'da. Kamar gini ne, shashi na ƙarfafa shashi. Yanzu da a ce nan da za a tura nan, ai nan ma gaba ɗaya shi ma zai tafi ko? Tana tura gaba ɗayansa zai tafi, saboda can ɗin ya ƙarfafa can, can ya ƙarfafa can. To aka ake so. Shi yasa wala fa sai mun gyara, muna son aljanna amma ayyukanmu ba sa nuna da gaske miki. Shi yasa wallahi sai mun gyara, sai mun gyara. Inda za ka duba nan mu'amalar da muke wa junanmu, sai ka ga wani in ya nema nan wata ai mu'amalar yadda ka san kai ko kafiri ma bai kamata ya yi masa wannan mu'amalar ba, ballantana ɗan uwansa musulmi. Ko kafiri bai shi halatta kai masa wannan ma mu'amalar, da ai kana so ne ya gane addini. To amma wani ɗan uwanka musulmi, kai wani ma family ɗinsa fa, wani ma kai ciki ɗaya suka fito, daga kuma an tashi an ce Allah ka ba mu aljanna sai ta amin amin, amma bai kama hanyar ba. Allah ka tsare mu. Shi yasa ustazu, ai wannan tambayar ustazu kowa ya sani. Eh, kowa ya san amsarta. Wai ta nan wani an kai shi nan makaranta irin ya ake cewa irin nan makarantar nan ta manya. Eh, aka ce to za a yi maka interview, aka ce ɗaya a tara da ɗaya, ya ce wannan ai kowa ya sani biyu kenan. Eh, ai kaga wannan ai tambaya ai ta ustazu kowa ya sani. Kawai sai dai ko a janyo hankalin jama'a kuma an janyo, amma wannan kowa ya sani ballantana ku. Ai ina ganin shikenan ko. Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.